نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى، ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المؤخر، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu albarka, gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litinin, 23 ga watan Jimada al'akhir, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 14 ga watan Disamba, watan Turawa, shekara 2025 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharr Ghifari, da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu ko darasi a cikin littafinmu mai albarka, Hadal Habib Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ya muhibbu, wallafar Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya masa rahama. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, idan ba ku manta ba, satin da ya gabata mun yi karatu a ƙarƙashin matashiyar magana da take bayani akan karamci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma matashiyar magana da ke bayani akan al'afuwal Muhammadi, afuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita da kuma yawan yafiyarsa. Yau za mu tashi shafi na 428, ash-shaja'atul muhammadiyya, gwarzantaka, jarumta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye malam ya ce, inna shaja'ata khuluqun fadil. Malam ya ce gwarzantaka, jarumta, wato wata ɗabi'a ce wadda take maɗaukakiya, wa wasafun karim, sifa ce ta karamci, a ce kana da jarumta, wa khallatun sharifa, wata ɗabi'a ce wadda take maɗaukakiya mai sharafi ta ban girma, la siyama idza kanat fil aqli kama hiya fil qalbi, musamman in ya kasance da gwarzantaka ɗin da jarumtar akwai su tattare da hankalin mutum kamar yadda kuma akwai ta a cikin zuciya. Gwarzantaka da jarumta iri biyu ce, akwai gwarzantaka ta zuciya, akwai kuma jarumta ta hankali. Za mu ji bambancin su a cikin karatu. To malam ya ce musamman idan mutum ya kasance mai gwarzantaka a duka ɓangarora biyun, hankalinsa da zuciyarsa. Wa kana sahibuha min ahli al-iman wal ilm, musamman idan ya zamanto mai wannan ɗabi'a ta gwarzantaka mutum ne mai imani, mutum ne mai ilimi.
Washaja'atu fil qalbi adamul khawfi mimma yukhaffu 'ada. Gwarzantaka da jarumta a cikin zuciya shine mutum ya zamanto baya jin tsoron abin da a al'adance ana jin tsoronsa. Wal iqdamu ala daf'i ma yukhafu minhu bi quwwatin wa hazm. Ya iya tunkarar, ya iya shiga gaba wajen tunkara ko wajen tunkuɗe abin da ake ji ma tsoro ta hanyar ƙarfi da himma. Wa fil aqali al-muda'i fi ma huwa ar-ra'yu wa adamu an-nazari ila aqibati al-amri mata zahara annahu al-haqq wal ma'ruf. Gwarzantaka kuwa ta hankali shine mutum ya kasance yana da gwarzantaka da jarumta ta fuskar ra'ayi da kuma taking decision, ɗaukar mataki ko matsaya, ba tare da damuwa da me zai je ya dawo bayan matsayin da ya ɗauka ba dangane da abin da yake gaskiya ne. Akwai wanda baya da gwarzantaka ta zuciya, a baya da gwarzantaka ta hankali, ta yadda ga abu yana gani, ya san abun ba daidai ba ne, ya san abun zai cutar da shi ya cutar da wasu, amma baya iya komai, baya iya magana. Domin yana tunanin in ya yi magana za a iya aibata shi, ko za a iya yi masa sharri, ko a yi masa ƙazafi. To amma wanda yake da gwarzantaka da jarumta ta hankali, duk sanda ya tsinkayo wani abu, ya fahimci cewa wannan abun idan ba a daƙile shi ba, idan ba a ɗauki mataki ba zai haifar da matsala. To ba ruwansa, zai fito ya ƙalubalanci wannan abu. Kuma ba ruwansa da cewa za a aibata shi ko za a zage shi ko za a masa sharri. Ita kuma gwarzantaka ta zuciya, zuciyar ce ba ta tsoron komai. Da haka za ta fito ta ba wa gangar jiki umarni ya amfani da ƙarfi wajen tunkarar wani abun da zai zama cutarwa ne. Shi kuma wancan tunkara ce ta magana da kuma me da neman mafita. An gane bambancin? To malam yake cewa, wa kana al-habibu sallallahu alaihi wa sallam ashja insanin ala al-itlaq. Mu ji wannan magana da kyau. Malam ya ce, wa qad kana al-habibu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam ashja insanin ala al-itlaq. Cikakken masoyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mafi gwarzantaka, mafi jarumtar mutane gaba ɗaya. Falam taktahil ainul wujudi bimithlihi sallallahu alaihi wa sallam. Idanun halittu ba su taɓa ganin, ba su taɓa yin tozali da wani mutum da ya kai shi gwarzantaka da jarumta ba sallallahu alaihi wasallam. Wa min adillati zalika, daga cikin dalilai da ke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi gwarzantakar mutane, taklifullahi ta'ala lahu bi an yuqatila wahdahu fi qawlihi min surati Nisa. Nauyi da Allah ya ɗora masa cewa ya yaƙi ko da shi kaɗai ne a cikin suratul Nisa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minin. Kai yaƙi fi sabilillah don ɗaukaka kalmar Allah, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tukallafu illa nafsak. Baka iya tursasa kowa akan ya yaƙi sai kanka. Baka da nauyin wani na cewa dole sai ya fita, kamar yadda kake da iko da nauyi akan karan kanka. Amma dai wa harridil mu'minina 'alal qital.
Ka zaburar da muminai akan yaƙi da. Wasu malamai suka ce wannan aya ta sauka bayan an gama yaƙin Uhud. Mun san yadda ta kaya a yaƙin Uhudu, musulmi sun samu jarrabawa, duk da cewa ƙarshen al'amari an yi nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi makafirai alƙawalin cewa za a sake haɗuwa a cikin watan Dhulhijja. Idan shaidan bai mantar da ni ba, za a haɗu a yi gazwatu Badrin Sugura. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbansa, sai wasu suka yi raunin jiki, suka kyamaci fita da. To shine sai Allah ya ce kai ka fita, ko da kai kaɗai ne ka fita a yaƙin. Me wannan yake nunawa? Gwarzantakarsa. Domin inda ba jarumi ba ne, Allah ba ma zai ɗora masa ba. A ce fita kai yaƙi kai kaɗai, ka haɗu da dubun dubatar mutane. To amma wannan takalifi, nauyi da Allah ya ɗora masa, sai yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa jarumta da gwarzantaka. Wa min adillati shaja'atihi sallallahu alaihi wasallam wa mazahiriha ma yali. Haka daga cikin dalilai da ke nuni akan gwarzantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma inda gwarzantakarsa ta bayyana, akwai wajaje kamar haka. Na farko, shahadatu shaja'ani al-abtal lahu bidhalik. Gwaraza jarumai sun ba da shaida da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gwarzo ne, jarumi ne, kuma ya fi kowa gwarzantaka. Faqad qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wa kana min abtali ar-rijal wa shaja'anihim. Ali ibn Abi Talib ya faɗa, kuma ya kasance daga cikin mafi gwarzantakar mutane, mafi jarumtarsu, bila mira, ba tare da shakku ko kokwanto ba. Shi yasa ake ce masa Haidar. E ali ga danga kusar yaƙi ko? Inji Malam Bahaushe. Domin gwarzantakarsa da kuma jarumtarsa. Allah ya ƙara yarda da shi. Yake cewa wa waqafa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam kal jabal al asham hatta ladha bihi ashabuhu waltafaw hawla. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tsaya tsayin daka, kai ka ce wani dutse ne wanda yake maɗaukaki, bayan da yawa daga cikin sahabbai sun gudu a filin daga a yaƙin Uhud. Hatta ladha bihi ashabuhu, har ta kai mutanensa suna neman mafaka da shi. Okay. Okay, kai, ai ba kaɗan ba ma, mai yawa. Ku yi haƙuri, mulkin Tinubu ne. Ko ba ka ba, ciyama? Eh? Ana cewa za a yi tax reform a dole ba. Lalle na yi tsallake. Madadin ina karanta abu na farko, sai idan ya je ga abu na biyu. Shahadatu shaja'ani al-abtal lahu bidhalik. Daga cikin abin da ke nuna gwarzantaka da jarumta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, gwaraza da jarumai sun ba da shaida akan haka. Faqad qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, hakika Ali ibn Abi Talib, Allah ya kare yarda da shi, ya ce wa kana min abtalir rijali wa shaja'a wa kana min abtalir rijali wa shaja'anihim. Ali dan Abi Talib ya kasance daga cikin mafi gwarzantakar mutane, mafi jarumtarsu, bila mira, ba tare da shakku ba. Ƙala, ya ce, kunna idza hamiyal ba'su wahtamarratil hadaqu nattaqi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kun gan mu nan, duk gwarzantakar mu da jarumtar mu, mun kasance idan yaƙi ya rinca ne, An gane, shine hamiyal ba'as. Dama alba'as yakan zo da ma'anar yaƙi. Wahtamarratil hadaqu, wato aka rincaɓe da yaƙi da tsananin fushi, ana cikin fushi da juna. Nattaki bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muka riƙa neman kariya a bayan manzon Allah. In bala'i yayi bala'i, sai kaga sahabbai suna ƙoƙarin me dawowa ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aina taqi ad-darba wat-ti'an, ma'ana muna kare kanmu daga sara da suka ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin su Aliyu su faɗi wannan magana, sai ka san al'amarin ba ƙarami ba ne. Yaƙi mutum baya gane hatsarinsa saboda a baki yake jinsa. Amma kamar yadda suke cewa alharbu marratul mazaq, yaƙi abu ne wato mai ɗaci. Shi yaƙi haka yake. Idza qalasat ansaq, yayin da yaƙi ya rincaɓe, wato qalasat ansaq, kamar ka ce yaƙi ya tattale rigarsa. Da kaga mutum ya tattale riga, ai ka san idan gudu ne za a yi gudu ko? Idan kuma tafiya ce ka san ya shirya. To shine sai su ce idan qalasat ansaq, idan yaƙi ya rincaɓe ke. Man sabara fiha naja, wanda ya nuna gwarzantaka da haƙuri a yaƙi sai kaga ya tsira, ya zama cikin gwaraza. Wa man da'ufa fiha talif, wanda kuwa ya ji tsoro, rauni ya kama shi, sai ya halaka, sai kaga ƙarshe ma an kashe shi, an yi nasara a kan shi. Domin suna cewa wa kam min mitatin sababuha talabul ma'isha, da yawa rayu mutuwa, wa kam min hayatin sababuha ta'arrud lil maut, da yawa akwai rayuwar da abin da ke sa a same ta kaga ba a mutu ba shine fito na fito da mutuwa. In aka fito aka haɗu da mutuwar, sai kaga kuma mutuwar bata ɗauki ne wanda ya fito na fito da ita ba. Kuma wannan ai yana faruwa. Wani zaka ga a ya samu jarrabawa, ko wasu sun shiga gidansa, ko wani abu da makamai, ko 'yan fashi, ko wani abu. Da an samu wani gwarzo ko jarumi, kila ya gama studying cewa mutum ɗaya ne mai bindiga ko wanda ke tashi ko kaza ko kaza, da ya yi ƙumuwa ya me ya cafke shi, sai ka ƙarshe sauran kila sun gudu. Ko kuma da mutane za su yi ƙarfin hali su afka masu, a yi kare mene, kare jini biri jini, sai ka ƙarshe wasu sun rayu. Ƙila kuma da a ce ba haka nan ba, da sai a kashe mutane da yawa. Kamar yanzu abin da za ka ga wasu lokuta yana faruwa, rauni ne ke shiga cikin zukatan musulmi. Kaga wai an tare mutane ko a tara mutane wajen mutum 50 ko 100, wai a riƙa masu yankan rago ɗaya bayan ɗaya. Rauni ne. Kamata ya su afka musu, tunda har sai an yanka su ɗaya bayan ɗaya, to dama ba mutuwar ce ta sa kuka zura musu ido ko ba a gane manufar ba. Dole sai wani ya mutu, kuma dole sai wani ya rayu cikin wa'innan.
Na hanya bai fi haushi kamar na kasuwa ba, da za su je su hau a kasuwa su kawo mutane.
Ka gani? Kaga mutane ba su wuce kila mutum 10 ke da bindiga a cikinsu ko 20, amma su tarwatsa mutum 1000, 2000, 3000 duk a gudu. Wanda da za a yo masu ca baya da za su kashe wannan mutum 2000, ba za su kashe su. To suna faɗar wannan hikimar cewa eh in ji malam Bahaushe ba, san a rayu shi ke sa a mutu. Eh, haka ne. Su ko masu hikima suke cewa wa kam min hayatin sababu hatta ta'arrud lil maut, da yawa akwai rayuwar da sababin tabbatar ta shine fito na fito da mutuwa. Wa kam min mitatin sababuha talabul ma'isha, da yawa kuma mutuwa akan mutu ne wajen neman a rayu. Kuma haka abin yake. Dukkaninmu da muke mutuwa, ai galibi wajen neman rayuwa ne muke mutuwa.
Ya tafi wajen business, ya kama hanya zai tafi office, zai tafi gona, ko ya accident, ko ya haɗu da 'yan fashi, ko wani abu misali, ko kuma a can wurin wajen neman abin da za a rayu ya ciwo wani abu, ko wata cuta ta kama shi, ko wani bala'i ya afka masa, sai ya mutu. Amma me yake nema? Abin rayuwa. So haka rayuwa take. Shi yasa shi yaƙi mutum baya gane hatsarinsa, kasancewar musamman yanzu ba yaƙi ake ba irin na da. Yaƙin da ake yanzu a duniya yaƙi ne na tsoro, yaƙi ne na wanda ya fi ilimi da technology, shine yaƙin nesa da nesa. Amma yaƙin da shine yaƙi na ake nuna gwarzantaka gaba da gaba. Allah ta'ala ka tsare. To Ali ɗan Abi Talib yake cewa mun kasance idza hamiyal ba'su wa ihmarratil hadaqu nattaqi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan yaƙi ya rincaɓe, wato gumurzu yayi gumurzu, sai mu riƙa ɓoyewa muna kare kanmu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine malam ya ce aina taqi darba wa ti'an, muna kare kanmu daga sara da suka. Mauƙifi na biyu da ke nuna gwarzantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mawqifuhu al-butuli al-khariqi lil'ada fi Uhud. Mawqifuhu al-butuli al-khariqi lil'adati fi Uhud. Matsayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gwarzantaka da ya nuna da jarumta wadda ta saɓawa al'ada, abin da ba a saba gani ba a yaƙin Uhud. Dama al-batal yakan zo da ma'anar gwarzo, jarumi. Laysa man yaqta'u turqan batalan, innama man yattaqillaha al-batal. Dan fashi da makami ba shine gwarzo ba. Gwarzo cikakke shine mai tsoron Allah. Amma dan ka zo ka tara hanya da bindiga, ina kake gwarzo? In kai gwarzo ne, ka zo ba komai a hannunka ka tara hanyar, ko ba haka ba? Ko da da kokowa ne, ka ce ai kai abin da yasa ka tsaya ka kware a kokowa, to na aka san kai gwarzo ne a kokowa. Amma ka zo da bindiga, ba gwarzantaka ba ce, matsoraci ne kai. Wanda ke iya control ɗin zuciyarsa ya hana ta ta aikata abin da take so, tare da cewa innan nafsa la'ammaratun bisu, amma ya hana ta. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa imma hadaka nusa fattahimi wa la tuti' minhuma hakaman wala khasman wala hakaman, fa anta ta'rifu kayda al-khasmi wal hakami. Astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi nasaban lidhi hukumi, inji mai Alburda Albusiri. To ya zamto kana iya sabawa rai, kana iya saba ma san zuciyarka, wannan shine gwarzantaka. A yaƙin Uhudu gwarzantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana irin abin da ba a taba gani ba. Haythu farral kam'atu wa wajamal abtalu, ta yadda gwaraza da zarata suka gudu suka bar filin daga. Wa dhahula an anfusihim shaja'an, wanda ake ganin su sune wato masu tunkarar mutuwa suka yankwane, aka neme su aka rasa. Wa waqafa Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan yaƙi na Uhudu, bayan da yawa daga cikin gwaraza sun gudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kal jabalil asham, kai ka ce wani dutse ne wanda yake kafaffe maɗaukaki. Hatta ladha bihi ashabu, har ta kai ga sahabbansa suna neman mafaka da shi. Idan ana harbo kibiya ko na ana harbo bomb ko bullet, ba kana ƙoƙarin samun wani wuri ba ne ka fake, ta yadda in bullet ɗin ya zo ya bugi wannan abin kar ya kawo gare ka. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a yaƙin Uhud. Sahabbai duk sai suka dawo bayan sa, kai ka ce shi din wani dutse ne. Waltafau haulahu, Ya zamanto sun kewaye bayansa. Wa qatalu, daga ƙarshe kasancewar shi bai gudu ba, suka dawo suka yi yaƙi hattan jalatil ma'arika, har sai da yaƙi ya zo ƙarshe. Har sai da yaƙi ya zo ƙarshe ba da ƙitalin marir, bayan yaƙi mai tsanani, wa hazimatin nakra hallat bil qaumi li mukhalafati amrihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma nasara da aka samu wadda bata yi daɗi ba da ta samu sahabbai ta sanadiyar saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce da su: la tad'u manzilakum hadha law yakhtubukum sirba iyakh. Kar ku bar inda kuke ɗin nan, ko da a ce duk abin da zai faru kar ku bar wurin. Amma da suka ga cewa kamar an yi nasara, ana ta tattara ganima, wanda suke kan dutsen Uhudu sai suka sauko. To dama kuma Khalid ibn Walid a lokacin bai musulunta ba, yana ta can gefe yana studying din yanayin abin. Yana ganin sun sauko, shi kuma sai ya kewayo, sai suka hau kan wannan dutsen. Da haka sai ya zama yanzu sun ƙwace wuri mafi muhimmanci. Haka aka riƙa yi wa sahabbai ɗauki ɗaiɗai. Daga can kawai sai dai a kyara mutum da kibiya yau sai ga ya zube, aka dinga zubar da su. To wannan ne fa yasa suka ji tsoro, duk suka gudu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a dake a wuri ɗaya. ‘Yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan wanda ba su gudu ba, ba su wuce yatsun hannu ba. To saboda gwarzantaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan abin da ya faru ya faru da kuma yadda suka gudu, sai ya sa hikima, sai ya riƙa kiransu. Madadin ya ce ya ashabi ku dawo, sai ya riƙa kiransu family by family. Kamar yanzu ne idan kana so, misali da a ce mu abokanan zamanmu ne masu kalmasassar hula misali, da a ce su ne, kaga ko ɗaurin aure aka zo haka suke yi, za a aje hula. Ko jiya wata mata ta kira ni tana taimakon complain an mata mutuwa, ita ba Hausa ce amma surukarta Bayarabiya. Ta ce wallahi malam, duk abin da za a yi sai an ba da kuɗi. Aka aje hula, za a aje hula, za a biyo layi, kowa sai ya bayar. Ta ce kaji ai haka ake so, Allah saka musu da alkai. Haba malam, ka hada da malam Bahaushe malam da malam Bafulatani. To in ana so ku bayar sai a ce ina 'yan gidan wane, ai kaga dole ku fito ko? Ina 'yan gidan wane, dole ku fito. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yi, ce ya bani fulan, ya bani fulan. Dole ka dawo, domin in baka dawo za a rubuta ka a tarihi ka gudu filin yaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hikima. Wuri na gaba inda gwarzantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana fi Hunain, a yaƙin Hunain, haithun huzima ashabu, lokacin da ko ta yadda aka samu galaba a kan sahabbansa, wa farra rijaluhu li su'ubati muwajahati al'adu, sahabbansa suka gudu saboda tsananin da ke tattare da fuskantar abokanan adawa. Min jarra'il kumma'il lati nasabaha, sabida makirci da dasisa da su abokanan adawa ko ramin mugunta da suka gina, wa auqa'ahum fiha, suka tura sahabbai a ciki, wahum la yadruna, amma sahabbai ba san sun fada ba, duk suka gudu. Baqiya wahdahu a yaƙin Hunain, bayan sahabbai sun gudu saboda tsananin da ke tattare da fuskantar abokanan adawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya shi kadai fil maidan, a fagen yaƙi, yutawilu wa yuwasilu wa huwa ala baghalati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai sara, ya kai suka, ya zubar nan, ya zubar can, kuma yana kare Sara da suka da harbi, yana akan taguwarsa yana cewa: "Anan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib." Sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ni ne annabi, ni ne annabin ba da ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib." Duk an gudu, amma shi kadai ya tsaya yana tunkarar abokanan adawa, ya sara nan, ya kare nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai kuma duk sun gudu. In ba ku sani ba, ku sani, ni ne ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Ce ni ne annabin ba da ƙarya ba, sannan kuma ni ne ɗan Abdul Muttalib. Wa ma zala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba a wannan yaƙi na Hunain, wanda sahabbai da yawa suka gudu, shi kuma ya tsaya a filin daga shi kadai akan taguwarsa, ya kai sara, ya kai suka, kuma ya kare sara, ya kare suka, ya kare harbi da sauransu. Yana karanta wannan yana cewa: "Anan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabin ba da ƙarya ba, ni ne da Abdul Muttalib, in ba ku sani ba." Bai gushe ba fil ma'araka, a wannan yaƙi, wa huwa yaqulu, yana kuma yaƙin yana kiran sahabbai yana cewa: "Ilayya ibadallah, ku zo wajena ya ku bayin Allah, ya ku sahabbaina, ilayya ibadallah, ku yo ta inda nake, duk wanda ke neman kariya ya yo ta inda nake." Sallallahu alaihi wasallam. Hatta fa'a ashabuhu ilai, har sai da sahabbansa suka dawo zuwa gare shi. Wa'adu alkarrata ala al'adu, suka sake shiri, aka sake afkawa maƙiya. Fahazamuhu fi sa'a, cikin kankanin lokaci suka samu nasara akan maƙiya ɗin. Ka ɗauka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudu, ai shikenan dada labari ya lalace, da abu bai yi daɗi ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudu a filin daga, ina, abadan, ba zai taɓa gudu a filin daga ba. Wannan yasa ko a yaƙin Uhudu, abin da ya faru ya faru, ai sai da aka fasa masa fuska, aka karya masa haƙora, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gudu a filin daga ba, ba zai gudu ba sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kanat hazimatuhum awwala marra illa min dhanbin irtakabahu ba'dhum. A karan farko ma da aka samu galaba a kansu, ba komai ya jawo musu ba face wani zunubi da wani sashen su ya aikata. Menene zunubin? Wa huwa qawluhu, shine fadar wani daga cikin su ana kan hanyar yaƙin, ya ce: Lan nughlabal yawm min qilla." Yau kam in dai saboda ƙarancin yawa ke sa a yi nasara, to yau ba za a iya nasara a kanmu ba, domin muna da yawa. Ya kalli irin yawan sahabbai da irin shirin da aka yi ma yaƙin, sai ya ce yau kam za mu yi nasara, domin mu ba 'yan kaɗan ba ne, muna da yawa. Inna hadhal qawla, kaga wannan magana, kanat ujuban, sai ta kasance kamar jiji da kai ne. Wal ujubu haramun, shi kuma jiji da kai haramun ne. Wa qad dhakkara hum ta'ala bihi fi kitabihi, Allah ya tunatar da su dangane da wannan a cikin littafinsa, iz qala ta'ala, inda Allah madaukakin sarki ya ce, ko yayin da Allah madaukakin sarki ya ce, min surati Tauba, a surati Tauba: "Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira." Hakika Allah ya taimake ku, ya ba ku nasara a yaƙoƙa daban-daban, yaƙoƙa masu yawa. Wa yawma Hunainin, haka a ranar yaƙin Hunain, nan ma Allah ya ba ku nasara. If a'jabatkum kathratukum, yayin da yawan ku ya burge ku, yawan ku ya ba ku wani irin confidence, amma falam tuguni ankum shay'a, sai gashi yawan bai amfana muku komai ba. Domin Allah ya nuna musu cewa ƙarfin ba yawansu ba ne, Wa man nasru illa min indillah, nasara daga Allah take. Don haka shi yasa Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as. Da yawa al'umma tawaga ‘yar kaɗan take yin nasara akan tawaga mai yawa da izinin Allah. Allah yana tare da masu haƙuri. To abin da ya faru kenan a wannan yaƙi. Me wannan ke nuna mana? Gwarzantaka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wannan ke nuna cewa huwa ashja'un nas, shi yafi kowa jarumta. Domin gwarazan ma sun gudu, su Aliyu, suwa suwa, wasu sun gudu. Kuma abin da ya jawo wannan jiji da kai da aka yi, shi yasa ba a son jiji da kai. Ko da za ka ambaci wata ni'ima da Allah ya maka, sai ka ce shukuran la fakar. Wannan ina faɗa ne a matsayin ina godiya ga Allah, amma ba wai dan alfahari ba. Domin da ka yi alfahari sai Allah ya jarabce ka. Sai Allah ta'ala ya jarabci mutum. Haka kuma fi Uhud, a yaƙin Uhudu nan ma gwarzantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana a wani bigire. Wal ma'arikatu da'ira, a lokacin ana cikin yaƙi. Ra'a Ubay ibn Khalaf la'anahu Allah ra'a annabiy sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum da ake cewa Ubay ibn Khalaf ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasaha, sai gumza, ya kuwa, ci aina Muhammad, ci ina Muhammad yake, ana cikin yaƙi. La najautu in naja, in dai ya tsira to yau ba zan tsira ba, ma'ana ko ni ko shi, shine la najautu in naja, ko ni, ma'ana dai dole sai ɗaya ya mutu. Ba dole ba. Malam ya ce fi Uhud, haka a yaƙin Uhudu gwarzantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana. Wal ma'arikatu da'ira, yaƙi yana cikin wato afkuwa. Ra'a Ubay ibn Khalaf la'anahu Allah ta'ala ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum da ake cewa Ubay dan Khalaf, la'antar Allah ta tabbata a gare shi, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasaha, sai wata irin kuwa yayi gumza. Aina Muhammad, ce ina Muhammad, la najautu in naja, ko ni ko shi, in har ya tsira to ni ba zan tsira ba. Wa taqaddama ala farasihi nahwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai yayo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan dokinsa. Fa'taradahu rijalun minal muslimina, sai mazaje daga cikin musulmi suka fuskance shi. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khallu tariqa, ku ba shi hanya, ku ƙyale shi ya iso, ku bar shi ya ƙaraso, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya ƙaraso, wa tanawala al-haraba min yadi al-Harith ibn Simma. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi a mashi daga hannun wani sahabi da ake cewa al-Harith ibn Simma. Wantafada intifadatan tatayara anhu ashabuhu tatayara al-wabaru min dhahri al-ba'ir idan tafat ko idan tufit. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wani irin motsi, ya wata irin girgiza sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka watse, kai ka ce wato irin yadda tsuntsaye suke tashi daga bayan raƙumi idan aka girgiza raƙumin. Ai za ka ga sun yi car sun tashi, ko kuma ka mai da zamirin zuwa ga shi wancan maƙiyin Allah wanda suke tare da shi, suka me da suka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yunƙuro, sai tsoro ya kama su gaba ɗaya, sai suka dare, Kai ka ce yadda tsuntsaye ke tashi daga bayan raƙumi idan tufida, idan aka harraka shi, aka motsa shi. Wastaqbalahu bi ta'anati najla fi unuqihi tada'da'a minha an farasihi miraran wa huwa yaqul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci wannan maƙiyin Allah Ubayyu dan Khalaf, ya yi masa wata irin suka ta mutuwa a daidai wuyansa. Haka mutumin ya faɗo daga saman dokinsa ya mulmula, ya mulmula, ya mulmula, ya mulmula, yana cewa qatalani Muhammad, Muhammad ya kashe. Famata minha bi saraf. Haka ya kama hanya yana ƙoƙarin gudu, duk ya manta da abokanan yaƙi. Da ya kawo wani wuri da ake cewa Sarif, nan ya faɗi ya mutu. Wa huwa a'idun ila Makka ma'a jaishil mushrikin, yana kan hanyar dawowa Makka tare da rundunar mushrikai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa da'anatu najla. Sukan ce da'anatu najla, da'anahu da'anata najla, ma'ana ya masa suka, suka ta me? Ta mutuwa. Daga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam gwarzantaka sake bayyana, fazi'a ahlul Madinati laila. A wani dare daga cikin darare, mutanen garin Madina sun firgita, sun razana. Fantalaqa nasun qibala saut, sai wasu daga cikin mutanen garin Madina suka tinkari inda sauti yake. Wani irin sauti kin nan ba yawa take da shi ba, sai ka riƙa jin tashin bindiga malam. To yanzu ka ɗauka irin misali can ne inda banditry da sauransu, ai kaga kowa hankalinsa zai me? Zai tashi. To shine abin da ya faru a nan. Fazi'a ahlul Madinati laila, a wani dare daga cikin darare mutanen garin Madina sun shiga cikin firgici da razani, suka ji wani irin sauti mai razanarwa. Fantalaqa nasun qibala saut, sai wasu mutane suka tinkari inda sautin yake fitowa. Fatalaqahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama raji'an qad sabaqahum ila saut. Kawai sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ci karo da su, shi yana dawowa daga wajen inda suke jin sautin. Lokacin da suke ƙoƙarin su gane ina sautin yake, sai suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana me? Yana dawowa. Domin ta iya yiwa da suka ji sautin sai da aka ce wane ka ji abin da ya to ko mu tafi ne, to a kira wani kaza kaza kaza. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin sautin sai inda sautin yake. Wastabara al-khabara ala farasin li Abi Talhata uryin والسيف في عنقه وهو يقول لن تراعوا. النبي صلى الله عليه وسلم استبرأ الخبر, ya nemi labari me ke faruwa. An gaya masa cewa ga wani abu da ke faruwa a waje kaza. Yana kan dokin wani mutum da ake cewa Abu Talha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rataye takobi akan wuya. Yana cewa da ya haɗu da su yana cewa kar ku razana, kar ku firgita, ku koma kawai. Ma'ana an maku maganin me? An maku maganin matsala. Fi hadhihi yaqulu Anas ibn Malik, dangane da wannan ne Anas dan Malik Allah ya kare yarda da shi yake cewa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ahsana an-nas wa ajwada an-nas wa ashja'a an-nas. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mafi kyawun mutane. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsana minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u, in ji Hassan ibn Thabit. Yace wani mutum mafi kyau sama da kai idona bai taba gani ba. Wani mutum mafi kyau na halitta da diri da tsari wata mata bata taba haihuwa kamar sa ba a duniya. An haife ka kana kubutacce daga dukkanin wani aibu. Duk abin da zaka kalla ka ce ka wannan da dai a ce an ɗan yi kaza. Ka san wani zaka yi kila zundin ƙeya yake da shi, wani ka gan shi dogo, wani ɗan gajere, Wani baki, wani fari, wani dukkaninmu muna da aibu a halittar mu. Akwai abin da za ka ga muna da me, muna da shortcoming. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an halicce shi ya kuɓuta daga dukkanin wani aibu. Yace wallahi ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kamar dai an halicce ka yadda kake so. Ma'ana sai da Allah ya ce ya kake so yan halicce ka, sai ka ba da specification, sai aka halicce ka a haka, sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma ajwadan nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta. Kar mu manta da wancan mutumin da ya zo, mun karanta a baya, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kyauta, aka nuna masa wasu garken raƙuma. Shi da ya zo da nufin ya yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya adawa da shi, ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baƙaƙen maganganu. Manzo Allah ya sa aka nuna mashi wasu jajayen raƙuma, ya ce kai, irin waɗannan raƙuma. Manzo Allah ya ce sun burge ka? Ce to kora su gaba ɗaya ka tafi. Ce eh, ai sai ya haukace, sai ya haukace. Da ya je wajen mutanensa sai da ya ihu, mutanen gari suka tare lafiya, ya ce ku zo ku ga wanda ke kyautar da baya tsoron talauci, shine Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kyauta za a maka ta gaske malam. Ka san akwai alkhairin da ya aka mutum sai ya me, sai ma ya gigice. An ban labarin wani auren da aka yi garin nan na almubazzaranci. Ni dai ban yi Allah ya isa ba, amma dai ina nan yana addu'a Allah kai mu lahira da imani. Aure ne aka zo nema malam, goro da biskit kawai sai da aka yi kusan Hilux guda huɗu. To ba ana abin yake ba, da aka zo sai aka hada da wani katon akwati, an ɗauka kaya ne, wallahi ana buɗe dala ce a ciki. Uwar yarinya sai kawai ta losing control, la ila dala dala dala, wallahi wallahi. Kuma mutumin baban shi gwamna kawai ya taɓa yi. Kai, Allah ka sa mu ji lahira da imani. Wallahi. Ai malam kawai dai Allah dai sa mu cika da imani. Wallahi. Kaga za a yi biki a gayyato mawaki ya zo bai wuce minti 30 ko awa ɗaya ba, a bashi miliyan 100. Miliyan 100. Ko kwanan nan an yi bikin wani gwamna daga cikin gwamnoni, ɗansa aka yi bikinsa. Ana cewa amma an gayyato malamai an yi mai mawaƙi guda ɗaya miliyan 150 aka bashi. Kuma da ya zo ko awa ɗaya bai yi ba.
Wannan shi wannan ɗan gwamnan.
A shiga ma san shi.
Ya nemi ɗan shi ɗin ya nemi yar wata. Yarinyar ta ce wallahi ba za ta aure shi. Wanda suka rikice.
Ai dole.
Wannan sahihin labari ne ma. Suka rikice sam. Wallahi kuma abin da ya yi ba ta ce wallahi ba za ta aure irin wannan mutane.
Ka ji wanda lahira ce gabansu. To ku tara lahira ku ga abin da Allah zai mata. Mu ƙarasa karatunmu saboda lokaci. Ma'ana dai haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ajwadan nas, ashja'an nas, mafi gwarzantaka. Wa qassa hadhihi alqissa, yake ba da wannan labari. Haka daga cikin abin da ke nuna gwarzantakarsa, shahadatu Imran ibn Husayn radiyallahu anhuma. Imran dan Husayn ya ba da shaida, Allah ya kare yarda da shi da mahaifinsa. If qala, dan kuwa ya ce wa huwa sadiqun, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Malaki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam katibatan illa kana awwala man yadrib. Manzo Allah bai taba haɗuwa da wata rundunar yaƙi ba, ita ce katiba, runduna ta mayaka masu yawa sai a ce katibatun, dan kar ka ce katifa fa wajen fassarawa, katiba. Face Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke fara kai farmaki ga makiya da wato abokanan adawa. Kanat tilka shawahidu shaja'atihi alqalbiyya, duka wannan shaida ce ta gwarzantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwarzantaka ta zuciya. Tunda mun ce akwai gwarzantaka ta zuciya, akwai ta me, akwai ta hankali.
Amma shaja'atuhu al-aqaliyya, amma gwarzantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hankali, fayaktafi fiha bi shahidin wahid, shay abu ɗaya kawai da aka gani ya wadatar. Fa innahu yakfi an alfi shahidin wa yazid, wannan guda ɗayan kawai ya wadatar, ba sai an kawo maka misalai guda 1000 ba, wannan guda ɗayan ya isa. Wa huwa mawqifuhu min ta'annuti Suhayl ibn Amr wa huwa yumli wathiqata sulhil Hudaybiyya. Ta'annuti da wannan mutum yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ake cewa Suhailu dan Amr, lokacin da aka zo sulhul Hudaybiyya, to irin ta'annuti da cin mutunci da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya jure ma wannan abun nasa, wannan ya nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gwarzo ne a hankalce, domin yana iya control ɗin kansa. Iftanawala sallallahu alaihi wasallama an kalimati bismillah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a sa bismillahi, afwan, iftanazala sallallahu alaihi wasallam an kalimati bismillah ila bismika Allahumma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta yarjejeniya da mu da Qurayshawa, ka rubuta bismillah. Mutumin nan ya ce me Allahu, mu ba san wani abu Allahu, a ba za a yi haka ba, mu Allahumma muka sani. Manzo Allah ya ce ba komai, rubuta bismika Allahumma. Aka rubuta. Wa an kalimati Muhammadin Rasulillah ila kalimati Muhammad bin Abdullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rubuta hadha ma salaha Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraishan. Wannan shine abin da Muhammadu manzon Allah yayi sulhu da Quraisha. Yace a point of correction, objection my lord. Ta da mun yadda kai Rasulullahi ne da mun bata lokacin mana, to me yasa muke wannan jayayyar? Ai ban mu yadda da kai manzon Allah ba ne. Mu abin da muka san ka Muhammadu dan Abdullahi. In ka yadda a rubuta, manzon Allah ya ce a rubuta Muhammadu dan Abdullahi. A lokacin ne Ali dan Abi Talib ya ce shi kan ba zai iya goge Rasulullahi da hannunsa. Manzon Allah ya ce a nuna masa wurin, aka nuna masa, ya share da hannunsa, ya ce to rubuta Muhammadu da Abdullahi. Wa qad istashata ashabuhu ghaizan, sahabbai sun cika da fushi, zuciyarsu kamar ta fashe. Sai da Umar ya ce ya Rasulallah, shin wai ba kan gaskiya muke ba? Ya ce kan gaskiya muke. Ya ce to dan me za mu bari suna mana wannan cin kashi haka? Ai kawai a yi ta ta ƙare. Manzo Allah ya ce a'a, sallallahu alaihi wasallam. Wa balagal ghadabu haddan la mazida alaihi, sun yi fushin da yake na ƙarshe. Wa huwa sabirun thabitun hatta ta. Amma manzo Allah yana a natse cikin haƙuri da tabbatuwa. Masu abun ne. Ba mun karanta ba ko a can, in ba mu manta ba, ai wani mutum ya ranta ma manzan Allah, manzan Allah ya karɓi bashi a wajensa, suka yi alƙawali kafin kwana 3 lokaci ya cika, ya zo wajen manzan Allah ya ce ya kai ɗan Abdul Muttalib, ashe kai baƙin taurin bashi kake da shi. Ya dinga gaya masa baƙaƙen maganganu. Umar ɗan Khattab ya fusata, ya ce ka bar ni in fille masa kai. Ya ce aka ƙyale shi. Ya ce ai babu laifi, alƙawalin da muka yi saura kwana 3 ma alƙawali ya cika, amma duk da haka kai Umar ka ƙara masa sa'i 20 akan abin da za a bashi na haƙƙinsa. Wannan saboda ɗan katsa masa tsawa da kai ya ɗan tsorata, to a bashi sa'i 20. Shi da kansa yake cewa dama da gangan na yi wallahi. Yace domin dukkanin alamomin annabta sun tabbata da na karanta a Taura, abu ɗaya ne ban gani ba. Daga cikin siffofin da na karanta na annabin ƙarshen zamani, lokacin da kake ƙara fusata shi, shi kuma yana ƙara sauka. Yace wannan ne dalilin da yasa yayi. To ai kaga masu abun ne ko? Sallallahu alaihi wasallam.
To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a natse. Wa kanat ba'da ayyamin fathan mubina. Sai gashi bayan wani ɗan lokaci hakan ya zama fatahi mabayyani. An gane ko? Aka zo aka yi wannan sulhu na Hudaybiya, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. فضرب صلى الله عليه وسلم بذلك المثل الأعلى في الشجاعتين القلبية والعقلية. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shine abun buga misali, ko kuma ya buga ma duniya wani misali cewa babu wanda ya kai shi gwarzantaka duka iri biyun, da gwarzantaka ta zuciya, rashin jin tsoron abin da ya kamata a ji tsoronsa ko abin da ake jin tsoronsa a al'adance, da kuma gwarzantaka ta iya control ɗin kai. Akwai wanda za ka ga gwarzo ne amma bai iya control ɗin kansa. Yanzu kawai zai hau, zuciyarsa sai ta riƙa tafarfasa. Amma akwai wanda za ka gaya masa duk abubuwa yana kallon ka kawai. Haka Allah ya mutane. To dan haka malam yake cewa ma'a bu'udin nazari wa asalatin ra'ayi wa isabatihi, ga kuma hangen nesa. Bu'udin nazar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hangen nesa. Mutane daban-daban ne. Wani idan abu ya zo zai kalle shi daga nan zuwa nan ne kawai, sai ya ce kaza. Wani kuma zai kalle shi daga nan zuwa can, wani sai ya kwalelece shi. Shi yasa yadda yake tunani kai ba haka kake tunani ba. Kai kana ganin ayi kaza mana, shi kuma ba haka yake gani ba, domin shi ya san idan aka yi kaza din, kaza shi zai haifar da kaza, kaza zai haifar da kaza, kaza zai haifar da kaza. Akwai mutane masu irin wannan. Yanzu wannan ba waya bace wannan. Akwai mutumin da in ya kalli wannan wayar, da a ce misali ya fahimci ta kusa faɗuwa, to in ya kalle ta zai yi calculation, zai gano cewa wancan mutumin na bakin ƙofa, to zai yi calculation akan cewa nan da minti 5 zai faɗi, kuma sai ya faɗi. Calculation ne zai kalkula, ga ta nan tana tafiya, tana tafiya, za ta faɗi. To tana faɗa zai kalkula za ta faɗa kusa da wannan Ustaz Idris ɗin nan. To tana faɗawa zai yi reaction, sai na bayansa shi kuma sai ya wani motsi, sai kaza, sai kaza, sai kaza, ƙarshe sai abin ya kai zuwa ga wancan. Kuma wallahi haka abin zai faru. Calculation ne kawai, lissafi ne. To haka mutane suke a tunani. Wani baya kallon abu nan da nan, kawai zai kalli abin da ke gabansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da bu'udin nazar, hangen nesa. Kamar Zarqa'ul Yamama ko? Akwai wani labari na Zarqa'ul Yamama, ba sai na ba da shi ba. Wa asalatir ra'ayi wa isabatihi, ga kyawan ra'ayi, ma'ana akwai wanda duk shawarar da zai ka za ga tana da tsafta, tana da kyau, kuma za a dace da daidai. Wa sallallahu alaihi wa sallam, salati da sallama su tabbata a gare shi. Ma baqiya shaja'atin aw jabanin fil alamin, ma'ana dai har zuwa ƙarshen alkiyama, ma damar gwarzantaka ta yi saura a duniya ko tsoro. Larabawa suna da wannan salo ɗin, su ce misali salla alaihi Allahu khaira salati ma dama fi falakaihi mal qamarani, ma damar da rana da wata suna fitowa. Kenan da sun daina fitowa me zai faru? Ƙarshen alkiyama. Da an ce babu sauran gwarzo, babu sauran matsoraci, kenan duniya ta ƙare. Domin cikin mutane ake samun gwarzo, a cikinsu ake samun matsoraci. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilaihi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.